A duniyar ƙwallon ƙafa, sunan Cristiano Ronaldo ya yi fice fiye da na kowa, daga tsibirin Madeira mai ƙanƙanta zuwa manyan filayen duniya. Tafiyar Ronaldo cike take da juriya, ƙwazo da burin zama mafi kyawu a duniya. Bari mu bibiyi tarihin wannan babban ɗan wasa mai cike da tarihi, nasarori da tasiri da ya mamaye duniya. An haifi Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ranar 5 ga watan Fabrairu a shekara ta 1985 a Funchal, Madeira da ke ƙasar Portugal. Ronaldo ya kasance shi ne ƙarami a cikin 'yan uwansa guda huɗu. Ya taso a gida a inda iyayensa ke fama da wahala. Mahaifinsa, wanda shi ne mai shirya kayan ƙwallo, ya fara nuna masa ƙwallon ƙafa. Amma duk da haka, Ronaldo ya sha wahala da ciwon zuciya a shekara ta 17, amma cikin ikon Allah ya samu sauƙi ta sanadiyar yin tiyata. Ronaldo ya bar gida yana ɗan shekara 12, ya koma Lisbon don shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP. A shekara ta 2003, yayin wasan sada zumunci da Manchester United, Ronaldo ya matuƙar ƙayatar da Sir Alex Ferguson, wanda ya saye shi a kan fam miliyan 12.24, wanda hakan ya kasance mafi tsadar matashi a wannan lokaci. A Manchester United, Ronaldo ya zama tauraron duniya, inda ya lashe gasa ta Premier League har sau uku a jere da kuma gasar Champions League. Bugu da ƙari, ya karɓi kyautar Ballon d'Or ta farko a shekara ta 2008. A shekara ta 2007 zuwa shekara ta 2008, Ronaldo ya zira ƙwallaye har guda 42 a cikin wannan kakar. A shekara ta 2009, Ronaldo ya koma Real Madrid a kan kuɗi fam miliyan 80. A nan ne ya kai ƙololuwar aikinsa. Ya zama gwarzo cikin ƙwallo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da cin ƙwallaye guda 450 a wasanni guda 438. Ya lashe gasa ta Champions League har guda huɗu. Ya ci gaba da samun Ballon d'Or su ma har suka kai guda biyar. A shekara ta 2018, Ronaldo ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan kuɗi fam miliyan 100. A nan ne ya lashe gasar Serie A har guda biyu. Ya zama ɗan wasan farko da ya yi nasara a ƙasar Ingila, Spain da kuma Italiya. Kuma ya kai matsayi na cin fiye da ƙwallaye 700 a cikin wasanninsa. A shekara ta 2023, Ronaldo ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, wacce take can ƙasar Saudi Arabia. Wannan sabon babi ya kawo masa damar yin tasiri ga ƙwallon ƙafa a Gabas ta Tsakiya, inda ya ci gaba da cin ƙwallaye da ya jawo hankalin duniya zuwa wannan yanki mai tasowa a fannin ƙwallon ƙafa. Gogayya tsakanin Ronaldo da Messi ita ce wacce ta fi ɗaukar hankali a tarihin ƙwallon ƙafa. Duk da gogayya a filin wasa, amma akwai girmamawa a tsakaninsu, inda kowa a cikinsu ke mutunta ɗan uwansa. Murnar Ronaldo, wacce aka fi kira da ta zama abin koyi ga magoya baya a duniya, kuma tare da sama da mabiya miliyan 500 a kafar sada zumunta ta Instagram, Ronaldo ya kasance tauraron duniya mai cike da tasiri. Tafiyar Cristiano Ronaldo daga Madeira zuwa duniya labari ne mai cike da darasi da kuma ƙarfafawa. Tare da ƙwallaye 850, kofuna 32 da miliyoyin magoya baya a duniya, tarihin Ronaldo yana cike da ban tausayi, ban mamaki da kuma ban al'ajabi. Me ya fi burge ku a cikin wannan tarihi na Cristiano Ronaldo?